Bai nuna ƙabilanci, kai Hausa ne ko kai Kiristan ne ko kai Musulmi ne, duka ya ɗauka ɗaya ne. To, kamar yadda na faɗi, ni ce national woman leader, amma a nan Katsina Faruk Abdu Yanduma shi ne coordinator na state na wannan tafiya ta Rochas Okorocha. Bayan nan kuma akwai wata 'yar tafiya wadda za a yi, wadda za mu taimaki al'umma ta Rochas Foundation. Za mu kawo ofis ɗin Rochas a Katsina domin taimakon al'umma da yake yi, domin tallafa wa marayu, domin tallafa ma jama'a wurin waɗanda iyayensu ba su da kuɗin da za su taimake su su yi karatu, zai taimaka masu da ɗan gudun hijira. Taimako daman ya saba yana yi. Yana akwai ofis na Rochas Okorocha Foundation a Kano, so yanzu ni kuma na kawo Rochas Foundation a Katsina. A tafiyar Rochas ta foundation ɗin shi, ni ce coordinator ta Katsina State. So ina fatan kowa da kowa za ya ba mu haɗin kai, ba za a ba da kunya ba cikin wannan tafiyar mai albarka. Ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Daga wannan tafiya ta Rochas Foundation shine za mu gane shin Rochas zai iya taimaka ma matasan Arewa da 'yan Arewa. Wannan foundation nashi, insha Allah very soon za mu buɗe office na Rochas Foundation a nan Katsina da yadda Allah. Bayan haka akwai waɗanda muka ba mukamai na tafiyar Rochas, amma ba ɓangaren foundation ba. Za mu ba da mukami a cikin tafiyar Rochas Foundation, but amma yanzu maganar da muke yi ta Rochas Foundation, ta tafiyar Rochas 2023, burin shi a rayuwar shi, burin shi na ya fito takarar president 2023. Muna fatan Allah Ubangiji ya amince ne da wannan matsayi da yake nema. Mun zauna mun tantance, muka ga babu mutum kamar Rochas wanda ke son ci gaban jama'a, ba wai state ɗin shi kaɗai ba, sauran jihohi, irin taimakon da yake masu. Shi yasa muka zauna muka yi shawara, babu wanda ya kamata mu bi mu zaɓe shi as our president in ba Rochas Okorocha ba. Rochas mutumin kirki ne, tunda yana taimakawa islamiyoyi, makarantun allo, free education. Kamar yadda wannan ina reversing ne, ina ƙara faɗi ne don ku fahimci me nake nufi. Rochas mutumin kirki ne, ba sai na faɗi ba. A hankali a hankali idan muka fara tafiya ta foundation, kowa zai fahimci waye Rochas. Sannan muna da national convention da zamu yi na Arewa da coordinators ɗinmu na state state da inda ke da mukami a ofis ɗina na Abuja na wannan tafiya ta Rochas. Insha Allah ba wai mun kwashi wasu bane mun bar wasu, a'a. Duk wanda aka ba mukami a nan, insha Allah zai samu mukami a ofis ɗin da aka bani a Abuja na tafiyar Rochas Okorocha. Da yadda Allah kuma kowa zai ƙaru, zai ce tabbas ni ina kishin mutanen Arewa. Saboda duk mutumin da za a ce yana kishin mutanen Arewa, dole a so shi. Yana Kirista, akwai mutane da yawa za su ce ba su so su ga Rochas saboda Kiristan ne, saboda Kiristan ne. To mu kuma mun ga ya cancanta, cancanta muke so da kuma mutumin da zai taimaka mamu mu 'yan Arewa. Shi ya sa muka bi wannan tahiya ta Rochas. So ina fatan ku ba mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada mu raba kanmu biyu, domin mu cika gurin da ke zuciyarmu a cikin tafiyar Rochas. Na yi briefing ɗinku akan wannan magana. Na gode, na gode, Allah saka da.
PRO 1 da za ya tashi ya mamu ɗan takaitaccen bayani akan wane ne Rochas Okorocha.
Ba ɓoye ba ne ba a fagen siyasa jihar Katsina da arewacin Najeriya baki ɗaya tun daga 99 to date.
Na san Rochas Okorocha farin sani. Ina ɗaya daga cikin mutanen da za su ba da wasu muhimman halayen shi tun ma kafin ma ya shigo fagen siyasa. Background nashi tun yana yaro, akwai wani magazine, don gaskiya na manta da na taho da shi, na halayen shi yana yaro. Lokacin da ya taho yana makaranta a student, lokacin ana aji shida, Rochas ya taso mutum ne wanda ke zuwa mahaifin shi Allah ya mai asiri yana da hali, amma bai tsaya dogara ga mahaifin shi ba. Yana zuwa yana neman kuɗi da kanshi, yana zuwa yana finance ɗan abokan shi waɗanda ba su da su. Na biyu, Rochas ya ɗauki ɗawainiyar abokan shi ya zuwa jami'a. Rochas mahaifin shi ke bashi kayayyaki, tallafi na provision da me, amma Rochas ba zai amfani da su ba. Sai ya diba ya ga na tare da shi, shin yana da shi ka in bai da shi, Rochas zai raba abin nan biyu ya bashi rabi. Na biyu kenan. Na uku, farkon sanayyar Rochas a arewacin Najeriya ko a ƙasa baki ɗaya ta fagen siyasa shine ya yi abubuwa wanda ya taimaki jiha ta, ya taimaki neman farko ma dai mahaifa ta. An zo ana matsalar ruwa a yankin su, saboda kowa san aka zo ɓangaren mai irin na Delta, ƙasar su ba ta noma ba ta mai. Rochas ba wanda ya san yadda aka yi, ya je su sun kuɗin shi, ya zo akwai wani yanki na ƙauyen su inda ba ma su iya fitowa, ko daidai ka biyo ta ƙasa ko ka hau keke, amma ko babur ba hanyar da zai. Rochas ya je su sun kuɗi, ya zo aka cike hanyar nan saboda ruwa ya yi kurosin ɗin gari ya shiga, har ta kai ga babur na bi ta hanyar ana shiga, har ta kai ga 'yan garinsu suna samun hanyar da suke zuwa a birni suna yin kasuwancin su ko su sai abin da za su koma su amfani da shi. Na huɗu, Rochas shine mutum na farko a jihar su wanda ya haɗa mutane elders suka je suka samu gwamnan garinsu a lokacin. Rochas na shekara.